Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya nufe mu da ganin yau 24 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 24 ga watan 6 haihuwar Annabi Isa shekaru 2022. Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya kaddare mu da sake zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shatibiyya, littafin da ke karantar da mu kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai. Wannan shine zama na 25. Za mu kuma tashi baiti na 60 daidai. Malam rahimahullah ta'ala ke cewa: wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fath wal iskanu akhahu manzila wa akhaytu bayna an-nuni wal ya wa fathihim wa kasrin wa bayna an-nasbi wal khafdi munzala. Yake cewa wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin, idan aka samu haraka wadda ba a yi mata kaidi ba, haraka ana yana nufin wasali. Kamar yadda muka sani, wasali ana kiran shi haraka. Wasali kuma kashe uku ne kamar yadda muka sani: fataha, kasra, damma. To fataha da kasra da damma dukansu ana kiransu haraka. To a cikin Shatibiya, Imamu Shatibi rahimahullah ta'ala idan ya ce a yi haraka, bai ce da fataha za a yi ta ko da kasra za a yi ta ko da damma za a yi ta ba, to ana son ka sanya wurin nan ya kasance fataha ce. Shine usulubin malamin, shine ɗariƙarsa. Kamar yadda muka sani, ba mu gushe ba muna tattaunawa akan hanyoyin mafiya sauƙi wa'inda za a bi domin gano yadda ake karatun Shatibiyya da kuma fassararta. Da fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin ganar da mu. To saboda haka a cikin Shatibiyya haraka ta kasu kashi biyu: alharakatul muqayyada wal harakatul mutlaqa. Haraka muqayyada shine asalin kalmar qaidi, ma'anarta shine linzami ko sanke ko a ce ma ga yadda zaka yi. In aka ce harrikhu bil fathi, ma'ana kai masa haraka da fataha kenan. Kaga ai ma wannan harkar qaidi, ma'ana an faɗi da ake son ka yi ta. Harrikhu bil kasri, yi mai haraka da wasali kasa. Harrikhu bil dhammi, yi mai haraka da dhamma. Kaga duka an maka linzami, an faɗa ma ga yadda zaka yi. Shine muqayyadin din. To idan ya ce harrik ba tare da wani kaidi ba, to fataha kawai ya kanu, bainihin kasra, bainihin wato dhamma. Allah ya sa yan uwa masu kallo da saurare sun fahimci wato wannan bayanin. Shine ma'anar da ke cewa wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. Idan aka ambaci haraka, ma'ana idan haraka ta gudana wadda ba a yi mata kaidi ba, ba a yi mata linzami cewa haraka mai wasali kasa ba ko mai wasali sama ba ko mai dhamma ba, to ka sani cewa qaulan wahidan mai wasali sama ake nufi. To idan haraka ghayra muqayyada ɗin nan mai fataha, idan aka ambace ta, me kishiyarta? Shine cewa wal iskanu akhahu manzila, ya sanya sukuni shine kishiyarta. Ma'ana idan ka ji ya ce harrik, bai faɗi kalmar harkar da zaka yi ba, kuma ya faɗi masu karanta da wannan harkar, to duk waɗanda ba su ba da sukuni suke karantawa. Shine abin da malami yake son a gane rahimahullahu ta'ala. Sai misali ko bi darbil misal yattadhihu al maqal, ta hanyar buga misali ne abin da ake faɗi ke fitowa a gane shi karara. Don haka a cikin suratul Baqara yana cewa ma'an qadru harrik min sihabin. Wato a cikin suratul Baqara akwai ayat da Allah ke cewa alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. To wannan qadar din guda biyu shine ke cewa ma'an alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Ana magana akan ne bawan Allah da Allah ya kaddare zaman su ya kare da matarsa, to sai ya zan ya sallame ta, to ana son ya yi mata mutu'a, ma'ana ya bata wani yan kuɗi ko wani abu don ta yi sustaining rayuwarta kafin Allah ya mata wata mafita. To sai Allah ya ce alal musi qadaruhu, wanda Allah ya yalwata ma dukiya ya bayar gwargwadon yadda Allah ya yalwata masa. Wa alal muqtiri, shi ko wanda bai da, wanda aka kuntata ma dukiya, ma'ana talaka, shi kuma qadaruhu, shi ma gwargwadon abin da ya samu, shi ma dai ya samu ya yi mata ihsani, kyautatawa ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To qadar ɗin nan kira biyu ke cikin sa. Akwai qadaru, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qada dalu fatada. To sai ya ce ma'an qadri harrik, Kadirin nan guda biyu kai musu haraka. Kaga nan sai mu gano cewa harrikhu bil fathati kenan, kai masa haraka da fataha. Saboda me? Saboda in ya ce harri bai faɗi irin kala harakar za a yi ba, fataha yake yi ake nufi. Me kishiyarta? Al iskan. Shine wal iskanu akhahu. Mun sanya sukuni ya kasance shine kishiyar wannan haraka ghairu muqayyada munzala ta gefen wato masauki. Don haka alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'a. Mun yi fataha ga dalon ɗin guda biyu ga kira'arwa min sihabin, ma'ana Ibnu Zakwan, Hamza, Kisa'i da Hafs. Wa'anda ba su ba sai a daura dalon. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Da ayi sukuni kaga ya zama dole a yi madalon kalkala. Kira sauran makaranta kenan wa'anda ba Hamza da Kisa'i da Hafsu da Ibnu Zakwan ba, wanda Warshi na ciki, Susi na ciki, a Bazzi na ciki, Kumbul na ciki, ma'ana sauran ruwat wa'anda ba faɗi ɗin nan ba suna cikin wato wannan lamari. Kowane su kuma ya zo. Me misalin haraka muqayyada? In aka faɗi haraka aka yi mata kaidi, kamar ka ce, kamar inda malami yake cewa wa hurrika ainur ru'bi dhamman kama rasa wa ru'ban. Kalmar sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, sai yake cewa kai mata harka da dhamma ga qira'a wa ga qira'ar kama rasa kafin Ibn Amir rawan Kisa'i, su suke cewa ru'uba. Kaga sai an kai maka kaidi aka ce maka harrik dhamman, kai masa harka amma da dhamma. Don haka harkar da ba a ce ga da za ka yi ta ba, fataha ake nufi. Me ya kishiyarta? Sukuni. Idan aka ambaci sukuni ba tare da wani kaidi ba, idan aka ambaci sukuni, wato idan shi sukuni bai da wani kaidi ko rashin kaidi, da an ambaci sukuni kishiyarsa fataha. Da an ambaci harka gaira muƙayyada wadda ba mata kaidi ba, kishiyarta sukuni. A nan abun da ake son ka ƙara ganewa, malam mai son ya gano wannan karatun, ɗalibin ilimi mai son ya gano wannan karatun, abun da ake son ka gane shine fataha, haraka wadda ba mai linza, wadda ba a sa mata, ba a ce mata ga yadda za a yi ba, to kishiyarta shine sukuni. Amma harakar da aka yi mata linzami ita ba sukuni ne kishiyarta ba. Yanzu misali da za a ce wuri kan tashi da fataha, zai zan kishiyar fataha kasara, ko a ce karanta wurin nan da kasara, kishiyar wurin nan shine fataha. Misali wara bari kaftah amina, rawan din bari ka kai mata fataha ga kirar amina wato Nafi'u, kaga aka ce kai mata fataha. To in ba fataha ba me ya kira a sauran? Kasara shine fa idza bariqa. Kaga ya nuna kenan fataha kishiyarta shine kasara. Haka nan wa matla'i kasrul lam rahbun a cikin inna anzalnahu, Allah ke cewa salamun hiya hatta matla'il fajr. Da akwai kira'ar Kisa'i hatta matli'il fajr, sai ce wa matla'i kasrul lami. Kalmar matla'i yi mata kasara ga lamun ga kira'ar wa rahbun, wato mai ƙaramin salamun shine Imamul Kisa'i. Tunda an ce kai kasara, me ce kira guda wadda bata kasara ba shine fataha. Yanzu kenan kasara kishiyarta fataha, fataha kishiyarta kasara. Haraka wadda ba fataha ko kasara ko dhamma ba, inda aka ce haraka kawai ba tare da an faɗi kalar ta ba, me kishiyarta? Sukuni. To shine ake son wato ka gane. In Allah ya sa ka gane wannan, to ka fahimci wato abun da ake nufi. Da fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara wato ganar da mu. Shine abun da ke cewa ma'an wa haythu jarat tahriku, idan wasali ya gudana kaji an ce maka ayi haraka ghayra muqayyadin, wadda ba a yi mata kaidi ba, ma'ana ba a yi mata linzami ba, ba a ce maka ga yadda za ka yi ba, huwal fathu, kasancewa fataha kenan. Wal iskanu akhahu, sukuni shine kishiyarsa, sukuni shine kishiyarsa. Ina misalin sukuni wanda ya zama kishi, wanda ya zama kishiyar shi haraka ta fataha? Misali da ke cewa wasakkin ma'an shan'anu sahha kilahuma. Wasakkin ma'an shan'anu, shan'anu wuri biyu ne a cikin suratul Ma'ida. Yawa wala jrimannakum shana'anu qaumin, sai ya ce ka daure su biyun, sakkin ma'an shan'anu, daure shan'anun guda biyun su. Yace sahha kilahuma, sadun ramzin wane ne? Shu'ba. Kilahuma kafin ramzin wane ne? Ibn Amir. Ma'ana da Ibn Amir da Shu'ba su suke daure nuna su ce shan'anu, wala jrimannakum shan'anu qaumin. Me ya kishe sukunin nan? Fataha.
Wanda sauran waɗanda ba Shu'ba da Ibn Amir suke cewa shana'anu qaumin, wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Ya nuna kenan ashe sukuni kishiyarsa fataha, ita kuma harka gairar muƙayyada kishiyarta sukuni. To shine abin da ya kamata mu gane. Don haka da an ambaci kalma wadda kira'a ke gudana tsakanin cikinta tsakanin haraka da kuma sukuni, to ka tabbatar da cewa in dai ka ji ya ce harrik, to ka sani cewa fataha ce zaka yi. In kuma ka ji ya ce sakkin, to sukuni ne zaka yi. Me kishiyar sukuni? Haraka ɗin nan. Me kishiyar haraka gairar muƙayyada? Shine wato sukuni. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ƙara ganar da mu. Sai in ya ambaci wata haraka wadda ba sukuni ne kishiyarta ba, to wannan kuma zai bayani kuma wannan. Akwai inda zai ambaci wani sukuni wanda wannan sukunin ba fataha ne kishiyarsa ba, to da an samu irin wannan kes, wannan bayani yake yi ba tare da ya bashi gumɗe ba, ta yadda za ka gane. Misali inda ke cewa wa haythu ataka al-qudus iskanu dalihi dawa'un wa lil baqina bi dhammi ursila. Duk inda al-qudus ya zo, wa yadnahu bi ruhil qudus, sai ce iskanu dalihi dawa'un, a daure dalin ɗinsa a ce qudus qudus, a yi karkara ga dalin ɗin qudus. Wa ke yin wannan? Dawa'un dalin shine Ibn Kathir, shi yake sukunin dalin duk inda ya zo a cikin kalmar al-qudus. To sai da yake wanga sukunin, wannan sukunin ba fataha ce kishiyarsa ba, sai karara ya sauri ya bayani abin da ake kishiyar wannan ɗin, sai ce wadal baqi na bidhammi wasila, amma sauran makaranta ba masu kasa wurin. Ka ƙara fahimta abin da ya gani kenan. Don haka in ya faɗi cewa sukuni kuma yana nufin wannan sukunin ba fataha ba haraka gaira muƙayyada ta kishiyarsa ba, to zai faɗi me kishiyarsa. Da irin su wa arna wa arni sakina da kasri dumyadan. Kaga wa arna wa arni, ka daure wannan ra'un din. To sakinal kasri, sakinal kasri asalin wurin kasara, wa arina manasikana ko kuma arina allazina adallana. To dumyadan Ibnu Kathir da Susi suna daure wannan ra'un, su ce arna wa arna wa arni sakinal kasri, kai sukuni ga wannan ƙasar gawa dum Ibnu Kathir kenan, yadan Susi. To haka nan wurin sukuni ne amma kishiyarsa shine kasara, amma yayi bayani, yayi wato ainihin a bayani. Don haka tunda akwai buƙatar bayani inda ke buƙatar bayani, don haka za a yi bayani. Amma asali shine sauran wurare duka da kaji an yi talakin haraka ba tare da tana da kaidi ba, to kishiyarta wato ko ma'anarta shine fataha, kishiyarta shine wato sukuni. Sai baiti na gaba malaki cewa wa akhaitu bainan nuni wal ya wa fathihim wa kasrin wa bainan nasbi wal khafdi munzala, wato baiti na 61. Yace wa akhaitu bainan nuni wal ya, sannan na saya yan uwantaka, ma'ana kishiyantaka, al ikhwa. Ana cewa wance abokiyar zama wance ce, dama yan ce akhun dan uwa kenan, dan uwan zama. In za a yi wa mace kishiya sai a ce za a kawo mata abokiyar zama, saboda kishiyar ka ai abokin zaman ka ne, amma fi son a ce mai abokin zaman ka ya yi daɗi, ya yi kyawun mu'amala bisa ga ce kishiya, saboda kishiyoyi opposite juna suke mafi yawa. To don haka a nan sai ya ce wa akhaitu bainan nuni wal ya, na sanya yan uwantaka ma'ana kishiyantaka tsakanin nunu da ya'o. Me yake nufi a nan shine in ya ce kira'a kaza da nunun take, to sai ka gano wadda ba ita ba da ya'un take kenan. Duk inda ka ji kira'a ka ji ya ce mata ka sa ya'un wurin kalmar nan, to abin da yake nufi shine wa'anda duk wa'anda kira'ar da ba ta ya'un ba nunun ce. Misalin ya'un, wa ya wa nukaffir an kiramin wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, duk kalmar ce. Sai ce ka sa waya, ka sanya ya wurin wa nukaffir ankum. Su ake yin wannan? Ya ce an kiramin, wato yana nufin ainun Hafs kafin Ibn Amir suke so cewa wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Saurafa wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum. Da kuma irin ina wa nasluku ya nassun a cikin qul uhiya, inda ke Allah ke cewa yasluku azaban sa'ada.
Akwai kira'a naslukhu azaban sa'ada. Ya an ce yaslukhu, Allah ne zai yi aikin. Naslukuhu kuma yanzu Allah ne, amma yake nuna mu za mu yi saboda ƙarfin iko ne da mulkin sa subhanahu wataala. Nunin ta azama ya kuma ta ba da labari mana ta gaiba. To sai ce wani nasluku ya nasu wurin nasluku suka sa ya ga kira'an nasu, wato Asim yake cewa yasluku, sauran sai ce nunu kenan. Ya ce maka samawa ne ya'un, sai wanda ba shi ba sai ka sa masa wato nunun kenan. Bayan wannan, idan ya ambaci nunun, to yana nufin wanda ba shi ba ya'un kenan. Me misalin wannan? Shi ma yana nan da yawa, irin inda yake cewa wa nubitu nunun sahha yumbitu lakum bihi zar'a, yumbitu lakum bihi zar'a wa zaitun, yumbitu lakum, sai ce wa yumbitu nunun sahha. Sadun yana nufin shu'ba. Wannan sadun, wannan shu'ba me yake karantawa? Numbitu lakum bihi zar'a. A inda sauran makaranta ke karantawa yumbitu. Ya nuna kenan in ya faɗi nunun, wanda ba wannan ba yana nufin, ana nufin ka sa masa wato yawon kenan. Haka nan inda ke cewa a bi dha'anikumul abun nan wa dha'anikum iskanuhu dha'i'un abun nan fi najziyanna nuna da'ihi nuwala, kalmar najziyanna nuna wala najziyanna alladhina, sai ce ka sa nunin ga kira'awa da'ihi nuwala, da'un Ibn Kathir, nunan Asim, su suke cewa a nunun, wanda su bayan cewa yana sa ya wurin wa zalikum iskanuhu dha'i'un wa kul. To shine abin da yake cewa rahimahullahu ta'ala. Sannan yake cewa wa fathihim wa kasrin, in ya sanya kishantaka tsakanin fataha da kasara, ma'ana idan ya ce suwani na karantawa da fataha a kalma kaza, to sauran waɗanda ba su ba suna karantawa kenan da kasra. Fataha, kasra, kasra, fataha. Me misali? Misalin fataha inda ke cewa anna dina bil fathi rufila, misali inna dina inda Allah al-islam. Kisa ina karantawa anna dina inda Allah al-islam, sai ya ce maka bil fathi, karanta shi da fataha ga kira'ar rutila wato ko kuma rufila wato Kisa'i. Wanda ba Kisa'i ba yana karantawa kenan da kasra. Haka nan idan ya faɗi kasra, to wanda ba wannan mai kasara ba yana ainihin wato a karantawa da fataha kenan, kamar yadda bayani ya gabata irin matlu'i ya ce wa matlu'i kasrul lami, kai malamin kasra kenan, wanda ba shi ba yana karanta da fatahar lamun ne kenan hatta matlu'il fajr. Wa bainan nasbi wal khafdi, haka nan ya sanya kishiyantaka tsakanin nasba da khafda. In ya ce a wani ya karanta da nasaba, to wanda ba shi ba ya karanta da khafda kenan. Me bambancin nasaba da khafda? Da mun san fataha wasali sama, shi ma nasaba, shi ma wasali sama. Bambancin su kawai shine harakatul i'rabiyya, hukunce hukunce ne na i'rabin wato nahwu. In kalma ta zama mabniya za a ce alal fathi, in ta zama mu'raba sai a ce mansuba, an mata nasaba. Don haka in ya ce wani yana karantawa da nasaba, wanda ba shi bana karantawa da ainihin wato khafda kenan, kamar ke cewa wa haythu uli bin nasbi wa ghairu uli bin nasbi sahibuhu kala. Haka nan idan ya ce bil khafdi, wanda ba shi ba ya karanta kenan bin nasbi, inda ke cewa wa hamzatu wal arhamu bil khafdi jammala a cikin suratu Nisa'i farkonta, wattaqullaha allati tasaaluna bihi wal arham. To Hamza na karantawa wal arhami, a inda wasu saura suke karantawa wal arhama. To shine abin da ke cewa wa bainan nasbi wal khafdi, ya sanya wantaka tsakanin nasaba da khafda. Don haka idan Hamza ya karanta da khafda, ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami inna Allaha kana alaikum raqiba, wanda ba shi ba wal arhama inna. Don haka tunda yana khafda, wanda ba shi ba na yin nasaba kenan. In an ce ayi nasaba, wanda ba mai nasaba yana yin khafda kenan, shine wasali kasa. Kada mu manta, fataha alama ce ta kalmar mabniya, nasaba alama ce ta kalma mu'raba, dhamma alama ce ta kalma mabniya, rafa'a alama ce ta kalma wato mu'raba, kasra alama ce ta kalma mabniya, khabt Alama ce ta ainihin kalma mu'raba. Ba komai yasa wannan ba illa kamar yadda yake faɗi a wani rahimahullahu ta'ala, wa ma nuwi at-tahriku illa li lazimin bina'an wa i'raban ghada mutanaqila. Ba wani abu ya sa aka dinga caccanza sunaye ko laƙubban wasu ba illa li lazimin bina'an wa i'raban, sai abun da ya lazimci kalma ta hanyar bina'in ta ko i'rabi, gada mutanaqila, sai wurin yawa ya gari yana ainihin caccanzawa. Gada yawa ya gari mutanaqila, wato yana caccanzawa, sai ya zama mansubi ko ya zama futuhi ko ya zama marfu'i ko ya zama madmumi ko ya zama maksuri ko ya zama majruri ko mahfudi ma, kamar yadda wato yake a ainihin lahajar ɗaya daga cikin Larabawa masana harshen Larabci. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara fahimtar da mu, ya ƙara samu a daidai, ya ƙara fahimtar da mu wannan addini da wannan Alƙur'ani da tafsirinsa da sauran duk ilmomi daban-daban da suka shafi wato wannan fanni. Allah ya taimake mu sai zama na gaba da ikon Allah subhanahu wataala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.